Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.
Wakilci.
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 Aike ne.
A zaɓi wakili domin ya kare haƙoƙinmu da kuma gamsar da mu da ayyuka domin ci gaban ƙasarmu ribar demokuraɗiyya ce. Kazalika bibiyar ayyukan wakilan da ganin abin da suke gudanarwa furta albarkacin bakinmu riba ce ta furta albarkacin baki da ƙasa ta yarje mana.
Tun 1999 nake zaɓe, kuma tun da muka fara zaɓen nan ni ban san me ma aikin sanata ba.
Wakilci.
Aikin kujerar ɗan majalisar tarayya a gaskiya ni dai ban sani ba.
Aike ne.
Shi dai aikin ɗan majalisar jiha ayyuka ne da shi da yawa. Sai da dama jama'a sun zaɓe shi ne a matsayin wakili wanda yake tsakaninsu da shi da gwamnati.
Wakilci.
Magana ta gaskiya, zan iya ce ma tunda muka yi zaɓen rep ɗinmu mu dai ba mu taɓa ganinsa ba.
Wakilci aike ne. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin kashi na biyu na shirin Wakilci Aike Ne. Shirin da ke kawo muku muhimman bayanai kan wakilan da kuka zaɓa a matakai daban-daban na gwamnati, kama daga kan kansila, shugaban ƙaramar hukuma wato ciyaman, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar dattawa, gwamna da kuma shugaban ƙasa. Shirin zai kawo ra'ayoyin al'ummar da ta aika waɗannan shugabanni don su wakilce su a matakan da suke. Daga bisani za mu ji ta bakin waɗannan shugabannin, sannan daga ƙarshen shirin namu za mu ji mai doka ta ce akan al'amuranmu na yau da kullum.
Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.
Wakilci.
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 Aike ne.
Shirin namu na yau zai kawo muku bayanai kan ƙorafe-ƙorafen al'ummar jihar Jigawa ta Gabas, wadda take da ƙananan hukumomi kamar su Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, Malam Madori, Kaugama, Kiri Kasamma, Guri da kuma Birniwa, duka a ƙarƙashin Sanata Barista Ibrahim Hassan Hadeja. Bugu da ƙari, Jigawa ta Gabas tana da 'yan majalisar wakilai wato na tarayya guda uku waɗanda suka haɗa da wakilin Hadeja, Kafin Hausa da Auyo, wato Honorable Usman Ibrahim Kamfana Auyo, da wakilin Malam Madori da Kaugama, wato Honorable Abubakar Maki 'Yan Leman, sai kuma wakilin Guri, Birniwa da Kiri Kasamma, wato Honorable Abubakar Zama Fulata. Jigawa ta Gabas tana da kujerun 'yan majalisar dokokin jiha guda takwas waɗanda suka haɗa da Hadeja, Auyo, Kafin Hausa, Bulangu, Malam Madori, Kaugama, Kiri Kasamma, Guri da kuma Birniwa. Har ila yau yankin na Jigawa ta Gabas na da kujerun shugabannin ƙananan hukumomi guda takwas waɗanda suka haɗa da shugaban ƙaramar hukumar Hadeja da kuma shugaban ƙaramar hukumar Kafin Hausa, sai shugaban ƙaramar hukumar Malam Madori da shugaban ƙaramar hukumar Kaugama, shugaban ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, sai kuma shugaban ƙaramar hukumar Guri da kuma shugaban ƙaramar hukumar Birniwa. Yankin kuma yana da kansiloli da dama. To a wannan gabar za mu leƙa mu jiyo koken al'umma akan waɗannan wakilai nasu. Shin suna musu ayyukan da suka zaɓe su ko kuma akasin haka? Shin suna ba da gudunmawar da doka ta ƙasa ta tanada dangane da aikin da suka je yi ko a'a? Sannan kuma su ma al'umma suna ba su goyon baya ko gudunmawar da ta dace? Sannan kuma za mu ji daga bakin waɗannan wakilai. Sannan kuma za mu ji ta bakin waɗannan wakilai. Shin al'umma suna ba su goyon baya ko gudunmawar da ya dace? Da farko dai ga ta bakin jama'a kamar yadda suka ce, sai dai mai sauraro kada ka manta wannan ra'ayi ne na al'umma ba ra'ayin gidan rediyon Sawaba ba.
Suna na Suleiman Dambu da ke garin Tsidir. Eh, ɗan majalisa ta na tarayya bai kyauta mana ba. Yauwa, Tsidir kenan ward wanda yake wakiltar Haɗe da Auyo. Yauwa, da Kafa. Wannan aiki da ya mana, ya mana alƙawarin hanya, babu labari. A lokacin da izo ya same mu ruwa zai cinye mu. Ya mana alƙawarin jinga, sai da buhuna muka ƙarasa. Buhunan mu na gida da muke farkewa mu ɗure hinkafa mu dawo da hi mu maida shi cikin ƙasa, mu maida shi kan dinga. Haka ya mana wani alƙawara bai zaɓa. Tsakanin mu da hi ba za mu ce mar wani abu ba, amma ya saurari ranar sakamakon zaɓe.
Sunana Alhaji Sidi Kafin Hausa. Aikin sanata an turo shi ne daga federal ya zo ya tallafa wa talakawa ta ɓangare da dama, kamar ɓangaren environmental haka, ɓangaren tallafa yara ta ɓangaren harkar ilimi, taimaka wa 'ya'yan talakawa, ɗaukar nauyin karatunsu da duk wasu abu dai wanda ya shafa talakawan yankinsa. An turo shi ne ba ma wai iya na yankinka ba, kowanne sanata ma da yake Najeriya. Wannan aikin an bashi ne saboda ya zo ya taimaka wa al'umma da sauran mutane mabarata da gajiyayyu da marasa ƙarfi da duk wasu dai wanda suke neman taimako. Sunana Didi Kafin Hausa. Shi kuma ciyaman dama iya local government, iya ƙwaryar local government ɗin da yake mulka, iya ita ce wacce ya kamata a ce ya mulka. Shi kuma haƙƙin ciyaman a kanmu shine in muka kawo masa kukanmu, muka kai masa nan cikin ofisinsa da yake a local government kenan, cikin secretariat local government. Ai kowace secretariat akwai ofishin ciyaman da aka yi. To za mu kawo masa kukanmu dangane da harkar ruwan sha da wasu abubuwa da suka shafi al'umma haka, ƙananan matsaltsalu dai haka, wanda shi ma idan ya ga ba zai iya magancewa ba, zai samu ɗan majalisar jiha zai sanar da shi ga abubuwan da suke faruwa. Shi ma kuma idan ya ga ba zai iya ba, kaga shi ma zai samu ɗan majalisar tarayya, shi ma ya sanar da shi. Shi ma kuma idan na tarayyar ba zai iya ba, kaga har zai kai ya samu sanata, shi ma daga sanata a tafi wajen gwamna, daga gwamna a je wajen shugaban ƙasa.
Wata shawara kake da ita ga su gaba ɗaya?
Ni dai shawarar da nake da ita dangane da su ita ce, ina so dan Allah dan Annabi su taimaka, alƙawarurrukan da suke wa mutane su taimaka su cika musu ita. Saboda shi mulki ba wai Allah ya ɗauki mulki ne kamar nauyin da Allah ya ɗora musu na talakawa kenan. Ai Allah ya ɗora musu nauyin al'umma ne a kansu, kuma ba Allah ya zaɓe su ba ne don su su kaɗai yake so ko wasu abubuwa. Allah duk mulkin da kai sai Allah ya tambaye ka ranar.
Assalamu alaikum, ni ne Idris Abdullahi Zabaro mai yankiya da Taylor Burga. Ina kira gwamnatin jihar nan Kafin Hausa Local Government. Na je garin Gihinawa, na ga yadda suke shan matsala, saboda haka nake kira gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki hanyar nan tsohuwar tashi daga Baturiya zuwa Likori. Wanda lokacin da wannan hanya tana raye, gaskiya mutane sun amfani da mutanen Katagum, musamman za ta tafi Kiri Kasamma, ta Gishinawa suke zuwa su wuce su tafi ta Malawa su tafi Kiri Kasamma. Amma a halin yanzu saboda rashin wannan hanya, wurin ya yi cak gaba ɗaya, hanya zirga-zirga babu, ga kayan amfanin gona a wuri, amma har yanzu wurin nan suna cikin matsala. Shi nake kira gwamnatin jihar Jigawa da mai girma sanata ya taimaka don Allah a fito da wani hanyar, a fito da ita, mutanen gunnan su samu su ma su dawo 'yan Najeriya kamar kowa.
To madalla. Ta bakin al'umma kenan kan ayyukan 'yan majalisun tarayya da na jiha, sanata, ciyaman da kansilolin yankin Jigawa ta Gabas daga tasu mahangar. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu ɗan numfasa kafin mu ji ta bakin wakilan kan ƙorafe-ƙorafe da kuma yaban da al'umma suka musu. Ga wannan.
Mita 104.9 zango FM.
Barkanmu da ratse kuma barkanmu da dawowa. Kuna dai sauraron wannan shiri ne daga nan gidan rediyo Sawaba mai yada shirye-shirye akan mita 104.9 a zangon FM. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu ji ta bakin wakilan al'umma. Duk da yake mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin sanatan wannan yanki, wato ɗan majalisar dattawa, amma komar tamu ta kasa samun sa. To amma duk da haka shirin Wakilci Aike Ne ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da lalubarsa, wanda idan mun dace za mu kawo muku nasa uzurin. Daga mahangar 'yan majalisar tarayya kuwa ga abubuwan da suka ce mana. Za mu fara ne da Honorable Abubakar Zama Fulata mai wakiltar karamar hukumar Guri, Birniwa da kuma Kiri Kasamma, ga kuma irin gudunmuwar da ya ba da.
Matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, hasali ma ɗan nasarar ma da aka samu lokacin da muka zo muka fara wannan gwamnati ana nema ma a koma baya. Kuma duba ga cewar su hafsan hafsoshin Najeriya su mutum guda huɗu shekarunsu na ritaya ya kai, kuma har yanzu ba a yi musu ritaya ba, kuma su kan sojojin da suke wa shugabanci suna korafe-korafe. Muka ga ya dace da a zartar da kuduri a ga shugaban kasa cewar ya sauke su, a ba su dama su da kansu su bari, su ce sun bari, idan kuma nan take, idan kuma suka ce ba su bari ba, to shugaban kasa ya sauke su nan take. A kuɗin da muka zarta kenan akan hafsu a kuma shugaban sojin Najeriya gaba ɗaya. Akwai maganar sun daɗe akan mulkin, duk da cewar a tsarin dokar gwamnati idan ka kai shekara na ritaya dole ka yi ritaya. To amma haka shugaban kasa yana da zaɓin ko mutum ya kai ga shekarun ritaya ya ce ya ci gaba da aiki. To amma aikin nasu aiki ne na tsaro, inda alal misali da aka ƙyale suka ci gaba da aiki duk da sun kai shekarar ritaya ana samun ci gaba. To kaga kwalliya ta biya sabulu, kuɗin sabulu. To amma barin su din maimakon a samu ci gaba, ci baya ake samu. Saboda haka Ce to a gaggauta sauke su. Kuma a tsari na yaƙi, a dokar yaƙi, idan ka kai soja bakin daga, baka aje shi shekara da shekaru a bakin daga, dole ya gaji, dole yaƙin ma ya fita a kansa. Saboda haka muka ba da shawarar cewar bayan an sauke wannan manya-manyan sojojin daga kan aikin nasu, to dole su ma waɗanda suka daɗe a bakin daga a musu afuwa, a dawo da su, su ma su ɗan huta, a mai da gurbin su da sabbin jini wanda su ma za su je su ma a fafata da su. Amma ka aje mutum ɗaya a bakin daga shekara da shekaru, yana abin da ya gaji, kuma ka ce a ka bar shi ya ci gaba da cewa ya gaji.
To kawo yanzu ko akwai wani yunkuri da kuke ganin ita gwamnatin tarayya ta yi akan wannan kiraye-kiraye da kuka yi?
Ya rage ga shugaban kasa, mun dai mun ba da, mun yi kuduri za a miƙa masa, kuma an miƙa masa. Saboda haka ya rage gare shi, shawara ce, kuduri shawara ne. Shawara muke bashi cewa sauke su.
Da yake waɗannan kiraye-kiraye da kuka yi abu ne da za a iya kiransa kamar ba sabon ba a Najeriya, musamman arewaci ko kuma gabas maso arewa ta Najeriya. Tunda an yi wasu 'yan majalisar wakilai da dattawa, amma ba a taɓa samun kira makamancin wannan daga gare su ba.
Ita ai abu ne wanda ya shafi amfanin mulki, ɗaya daga cikin amfanin ka'ida na mulki kuma wanda ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya shine dole hukuma ta kare rayuka da kuma dukiyar al'umma. Mutukar hukuma ba su iya kare wannan abin da ba, akwai ayar tambaya babba. Saboda haka abin da muke cewa shine shugabannin sojojin nan sun daɗe, kuma duk wata fasaha su ta nema ta kare, kuma ba za mu yi kuskure irin yadda gwamnatocin baya suka yi ba na a ƙyale mutum duk da baya aikin sa yadda ya kamata, a ƙyale shi su gaba da kawai don ana sa a ƙyale shi. Saboda haka dole mu azamar da gwamnati mu ce mata to shikenan, waɗannan tun da gashi ba a samun ci gaba tare da aikin su, a sallame su su tafi, a kawo wasu sabbi su mai gurbin su.
Kayi batun
Haƙƙi ne wanda ya ta akan mu, ba kan shugaban ƙasa ba, haƙƙi ne wanda ya ta akan mu gaba ɗaya, ba magana ta shugaban ƙasa kaɗai ba, dukkan mu masu mulki. Mu dai mun yi abin da muka yi, mun yanke hukunci, mun miƙa wa shugaban ƙasa, muna buƙatar ya gaggauta sauke su. Idan ya ce kuma bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daban da kuma sai a maida za mu kuma zauna majalisa mun ce to shikenan, shawarar da muka ba da a yi har yanzu ba a aiwatar ba, me abin yi? Wannan hukunci ne ba nawa ba ne, wannan hukunci ne wanda majalisa za ta yanke akan abin da matakin za ta ɗauka, amma ba nawa ba ne ne kadai. Mu dai mun yi abin nan ko duk gaba ɗayan mu ba mutum guda ɗaya a cikin mu 360, ba mutum guda ɗaya da ya ce a'a shi bai da wani shawara ba. Gaba ɗaya kudurin nan gaba ɗaya mu muka yanke shi cewa a gaggauta sauke duk gaba ɗaya hafsoshin Najeriya gaba ɗaya a sauke su, kuma sojojin da suke bakin daga a ko ina suke wanda suka daɗe, to su ma a ba su hutu, a maye a canza su, a maye gurbin su da sabbin jini wanda za a fafata da su.
Duk da yake mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin Honorable Abubakar Maki 'yan Leman mai wakiltar Malam Madori da Kaugama, amma komar tamu ta kasa samun sa. To amma duk da haka shirin wakilci aike ne ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da lalubarsa, wanda idan mun dace za mu kawo muku nasa uzurin. To madalla, daga bisani mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin Honorable Usman Ibrahim Kamfanin Auyo mai wakiltar Hadeja, Kafin Hausa da Auyo, amma komar tamu ta kasa samun sa. Duk da haka shirin wakilci aike ne ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da lalubarsa, wanda idan mun dace za mu kawo muku nasa uzurin. Bayani kan kundin tsarin mulki da dokoki na ƙasa, wanda a turance za a kira shi da Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 as amended. Abu ne da ya zama wajibi ga dukkan ɗan ƙasa ya san abin da ya ƙunsa don gudun karya dokar ƙasa da kuma sanin haƙƙinka a matsayinka na ɗan ƙasa. Ga Barista Garba Abubakar da fassarar wani babi da yanki na kundin tsarin mulkin ƙasa.
Idan ana magana akan kundin tsarin mulki, kundin tsarin mulki dai ba wani abu ne illa policy paper ko kuma in ce wasu takardu da suke tattare da damar gudanarwa ta gwamnati gaba ɗaya. Wannan yana ɗaukan rabe-rabe daban. A kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka kwaskware a shekarar 2012 shine kundin tsarin mulki da a yau ike riƙe da gwamnatin Najeriya a matsayinta na ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ya faɗa. Yana da sashe guda 320 da kuma jadawali guda shida. Akwai chapter babi guda takwas a cikin shi wannan kundin tsarin mulki na Najeriya. Idan ka kalli yadda kundin tsarin mulki yake, babi na ɗaya shi ake kira ma'ana chapter 1. Ita a chapter 1 akwai sashe-sashe ne da suke na gama gari da ya shafi kowa da kowa a cikinsa. Yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangarensa na farko yana magana akan A gwamnatin tarayya, mecece gwamnatin tarayya? Daga ciki ya yi magana akan ƙarfin kundin tsarin mulki akan kowace doka da kowane mai mulki a Najeriya. Sai saki ɗiba na biyu nasa da yake magana akan ita kanta gwamnatin Najeriya ɗin. Sai kuma part na biyu na ukunsa da yake magana akan jihohi, ma'ana gwamnatin jihohi da kuma gwamnatin birnin tarayya. Sai babi na biyu, ma'ana chapter 2, da ya tafi ɗauko ya ɗabbaka tsari-tsari da manufofi na gwamnati, ma'ana fundamental objective and directive principle of state policy. Ya fara da yana da sashe guda 12, daga sashe na 13 zuwa na 24. Wannan yana magana ne akan ka'idodi da tsare-tsare da gwamnati ya kamata ta gina a kai. Sai babi na uku, chapter 3, shi yana magana ne akan citizenship, ma'ana ɗan ƙasa. Ya ake kasancewa ɗan ƙasa a Najeriya? Ya za ka samu ɗan ƙasa a Najeriya? Ya mutum yake zama ɗan Najeriya a ɓangaren aihuwa? Ya ake karɓan mutum ya zama ɗan Najeriya ta sanadiyar aure? Ya ake karɓan mutum ya zama ɗan Najeriya wanda ba ɗan Najeriya ba ta abin da ya shafi registration? Wannan ga wanda suka shigo su suka kawo abu na ci gaba a ƙasa kenan. Ya za a yi ka a raba mutum da kasancewarsa ɗan Najeriya? Da yana cikin babe na uku, wato chapter 3. Sai babi na huɗu na kundin tsarin mulkin Najeriya, wannan yana magana akan yancin bil'adama. Su ni na taƙaice ake kira da fundamental right, yancin ɗan adam. Akwai sashe guda 14 da ya kama daga sashe na 33 zuwa sashe na 46. Sai babi na biyar, chapter 5, da take magana akan a ɓangaren yin doka, legislature. Wannan ya hada da ɓangaren yin doka a jiha, a ƙasa da kuma jiha. A sashe 83 ne, daga sashe na 47 zuwa da 129. Akwai ɓangare na part part a cikinsa, ma'ana ɓangare ɓangare guda biyu. Part na farko yana magana akan majalisar ƙasa. Ya wani sharuɗa mutum yake bi ya zama ɗan majalisa? Me ake buƙata abin da ya shafi karatu? Ya ake yin shi kansa zaɓen? Ya za a gudanarwa a cikin majalisa? Ya ake kira ɗan majalisa, ya ma'ana kiranye? Ya ake yi ake kafa sabuwar jam'iyya a majalisa? Ya ake kawo majalisa ƙarfi? Sai babi na biyu, part 2. Shi wannan babi yana magana akan majalisar jiha, kamar yadda dalla-dalla aka yi akan ta tarayya, shi ma haka ya tsara akan 'yan majalisun jiha. Sai babi na shida yana magana akan executive, ma'ana ɓangaren zartarwa. Yana da sashe guda 100, daga sashe na 130 zuwa sashe na 229. Yana da bangarori har guda uku, part guda uku kenan. Part 1 shine yake magana akan federal executive, ma'ana ɓangaren zartarwa na tarayya. Yana ya gama daga kan shugaban kasa da ministocinsa, duk suna ciki, yadda ake naɗa su da yadda ake zaɓar mutum ya kasance shugaban ƙasa. Akwai part 2 da yake magana akan, ma'ana ɓangare na biyu ke launa shi wancan jadawali na babi na shida, yana magana akan shi kuma ɓangaren jiha ne, zartarwa na ɓangaren jiha, gwamna da 'yan majalisunsa. Sai kuma part 3, ɓangare na uku na ita chapter ta babi na shida, da yake magana akan supplemental, wato wani bangarori ne da abin ya shafa da hukumomi na gwamnati, da ya hada da su National Population Commission, da su maganar hukumar ɗan sanda, da hukumar tsaro ta soja, da yanda ake yin jam'iyyu na siyasa. Duk yana ɓangaren abin da ya shafi zartarwa a sashe a babi na shida na kundin tsarin mulkin Najeriya. Akwai babi na bakwai kuma, wanda shi wannan babi na bakwai yana magana akan judicature, ma'ana ɓangaren kotu. Akwai sashe guda 67 da ya kama daga kan sashe na 230 zuwa sashe na 296. A babi na takwas akwai da yake magana kuma akan babban birnin tarayya. Shi akan wannan yana magana akan babban birnin tarayya. Wancan sashe babi na bakwai, abin da yake cewa ya zayyano kotuna na Najeriya, tun daga kan kotun koli, abin da ya iyo kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal, abin da ya zo kan kotun ɗan zaɓe, Election Petition Tribunal, abin da ya zo kan National Industrial Court, kotun in an samu matsalar da ta shafi harkar kwadago, da Federal High Court, kotun tarayya babba, State High Court ta jiha, dukkaninsu suna cikin babi na bakwai. Babi na takwas yana magana akan birnin tarayya ne da wasu sashe na musamman da suka shafi wasu batutuwa. Ya kamar yadda ya bayyana a baya, ake magana akan gwamnatin jiha, a nan sai ake akan babban birnin tarayya, da ya mecece babban birnin tarayya, ya harkar gudanarwa ta take kasancewa. Akwai sashe 24 a wannan ɓangaren da ya kama daga sashe na 297 zuwa sashe na 320. Sai kuma ci gaba na gaba, wannan sashe ya kare kenan. Akwai abin da ake kira schedule, wato ma'ana kamar jadawali.
Su yi wannan schedule a ƙarƙashin constitution da kundin tsarin mulki, akwai schedule guda bakwai. Su yadda suke schedule guda bakwai, schedule na farko, ma'ana jadawali na farko, yana magana ne akan abin da ya shafi jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Ya zayyana adadin jihohin Najeriya, ya zayyana ƙananan hukumomi da suke cikin kowane adadi. Sai kuma jadawali na biyu, schedule 2, da yake da ɓangarori part part har guda uku. Part ɗinsa na farko yana magana akan exclusive legislative list, ma'ana ikon yin doka da aka baiwa 'yan majalisu na tarayya. Sai part 2, ɓangare na biyu, da yake magana akan concurrent legislative list, wa'ana gunda aka yi da 'yan majalisun jiha da na tarayya su haɗu su yi aiki kafaɗa da kafaɗa, kowa zai iya yin doka a wannan ɓangare. Akwai kuma supplemental and interpretation, shine ɓangare na uku na shi wannan jadawali na biyun. Shi yana magana ne akan fassara da ta shafi abin da ya shafi kundin tsarin mulki da kuma wasu sashika na musamman da suke cikinsa. Akwai third schedule, ma'ana jadawali na uku. Third schedule yana magana ne akan federal executive bodies, wato wasu ɓangarori na zartarwa na gwamnatin tarayya. Sai part na farko nasa kenan. Part 2 din sai ke magana kan kuma state executive bodies, yanda ɓangarori suke na jiha, bodies na musamman irin su hukumomi na jiha, hukumar haraji, hukumomi na karɓan ƙorafe-ƙorafe da makamantansu. Bangare na uku na shi wannan babi shine yake magana akan federal executive body na Abuja kenan, babban birnin Abuja. Sai kuma jadawali na huɗu, fourth schedule, da yake magana akan local government council, damar ta kenan, meye damar majalisar karamar hukuma da ita kanta karamar hukuma, abin da ya sha hada da su karɓan haraji a kasuwa, tura wulbaro, misali harajin wulbaro, ba da izini na buɗe gidan rediyo, ba da izini na buɗe sinima da gidan kallo, ba da izini na buɗe mayanka, harajin cikin kasuwa, haraji na buɗe gidan abinci, restaurant da makamantansu.
An gaishe da Barista Garba Abubakar Aliyu Hadeja. Duba da yanayi na lokaci, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokacin.
Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.
Wakilci.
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 Aike ne.
A madadin shugabancin gidan rediyo Sawaba a ƙarƙashin jagorancin Jafaru Idris, sai Muhammad Almustapha Hadeja shi ya shirya shirin kamar yadda kuka ji shi. Abubakar SD shi ma ya bada gudunmawa. Zakar Muhammad Kani da Umar Isa mai na'ura, sai Jazuli Muhammad da suka taimaka taimakawa ta musamman. Zunura Ishak Jibril da na gabatar nake cewa ku kasance da alheri.
Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.
Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.